Nan kuma Isra'ila ce dai take ta yin abubuwan da ta riga ta saba yi a nan Labanan. Tana ta kai munanan hare-hare. Ga wannan rahoton yana nuni da cewa an samu asarar rayukan wajen mutane biyu. Wasu rahoton ma sun yi nuni da adadin ya fi haka. Banda waɗanda suka jikkata, waɗanda wanda aka tilasta aka tsangwame su, aka ce lallai lallai sai sun bar gidajensu, ga sunan su ma adadin yana da yawa. Wannan ta'addanci kuma da suke ci gaba da yake gudana a kowane yanayi, a kowane lokaci, Allah ya nuna mana ƙarshen sa. Komai zai zo ƙarshe, komai zai zama na tarihi. A ɓangaren ita ma Hezbollah ɗin na ga sun kai munanan hare-hare, akwai motoci da suka lalata.
Hukumance Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar da ranar da za a yi jana'izar Sayyid Ali Khamenei, wanda aka bayyana 4 ga watan Yuli za a fara wannan jana'iza da sauran shahidai da jagoran Iran da suka yi shahada a hararen Amurka da Isra'ila. Za a fara wannan jana'iza a Tehran tun 4 ga wata zuwa ga 8 ga watan Yuli, inda za a binne shi a kabarin Imam Rida da ke Mashhad. A nan za a binne shi 9 ga watan Yuli kenan insha Allah. Wannan gwarzo uban 'yan gwagwarmaya wanda ya ƙarar da rayuwarsa wajen hidimtawa addinin Allah, wanda a kullum sallolin shi ba shi da wani buri sai addu'a da neman shahada. Allah ka azurta mu da shahada, shine kullum addu'o'in shi a sallah. Allah yau ya azurta wannan gwarzo lokacin da ya gajiyar da kafircin duniya, ya zamo hannayen shi sun kai ga 'yan gwagwarmaya, sun hana mafarkin azzaluman duniya mamaye inda suke so su mamaye, su kauda wanda suke so. Babban burinsu shine ya zamo sun yi babbar shigifa wadda za ta zamo dukkan wani azzalumi ya shiga cikinta, kuma a mamaye arzikin al'umman manzo Allah ƙasashen musulmai musamman da suke Gabas ta Tsakiya. Shi yasa suka ayyana babbar Isra'ila, amma hannun wannan bawan Allah ya daddatse musu wannan mafarki nasu. Yau yanda za su tsira su tabbata a wajen suke, bayan da za su kwato wani wajen ba, saboda tasirin wannan gwarzo. Allah ka ci gaba lada ga ruhi na wannan shahidi Sayyid Ali Khamenei. Sun shahadantar da kai domin ya zamo sun maye gurbi, sun kau da tasirinka. Yau tasirinka ya kawo matashi ɗanye wanda ya zamo musu suke cewa da kansu yau ga su sun yi saranda, sun miƙa wuya, miƙa wuyan dole mai tattare da sharaɗai masu muni a gare su. Yau sun yadda sun miƙa wuya ga wannan matashi jagora ɗanka wanda ya samu tarbiyya daga gare ka. Yau tasirin daular musulunci ta ci gaba da bunƙasa da mamaya da gajiyar da azzaluman duniya. Allah ya girmama lada ya shahidi. Allah ya girmama lada ya shahidi. Allah ka sa ƙarshen mutuwar mu ma dukkaninmu shahada ce a tafarkin gwagwarmaya. Allah ka karɓi shahadar mu. Allah ka karɓe mu ma dukkaninmu a shahidai masu hidima ga addinin Allah.
Matuƙin jirgi na ƙasar Indiya ɗin nan da yake tuƙa wannan jirgin, rahotanni sun tabbatar da ya mutu, ya yi asarar ransa sakamakon hatsarin da ya faru na jirgin. Duk da wasu rahotannin ba su gama ƙididdige asarar waɗanda suka jikkata ba sakamakon faɗuwar jirgin, ana dai ci gaba da tattara bayanai har yanzu kenan. Putin ne yake faɗa, yana gargaɗi akan dukkan wani nau'i, dukkan wani maƙiyinsu kenan, za su ba shi shawara guda ɗaya ne: kada ya ganganci, kada ya ce zai yaƙi Rasha. Matuƙar ya ce ko zai haka, to tabbas ba zai ji da daɗi ba, zai anshi kunya, kamar da yadda kowa yake riga yana gani kenan abubuwan da suke faruwa tsakanin haɗakar tarayyar Turai da kuma Rasha akan abubuwan da suke yi na goyon bayan ƙasar Ukraine, ma'ana Zelensky kenan, na yaƙi Rasha. Wannan kuma bidiyon da muke gani bidiyoyi ne iri-iri daban-daban wanda suka riga suka fita a jiya a nan ƙasar Isra'ila. Akwai taro da ya gudana waɗanda suka yi na LGBTQ ɗin, inda taro ne wannan ba shine karo na farko ba ma da suka yi shi. Zaka akwai a 'yan kwanakin baya sun yi makamancin waɗannan abubuwa, suna zuwa unguwa unguwanni da eriyoyi iri-iri daban-daban suna gudanar da waɗannan taro. Taro ne dai wanda kowa ya riga ya san dama LGBTQ ɗin nan su wane ne dillalansu, su wane ne suke goyon bayan waɗannan iskance-iskancen da shegantaka iri-iri daban-daban. Inda akwai bidiyon da na gani a jiya ma wanda suka yi wannan irin bana haka ta Said Al-Mujtaba Al-Khamenei. Duk wanda ya bibi bidiyon zai gani sun manna waɗannan ire-iren waɗannan tutoci na LGBTQ ɗin, sun yi bana haɗe da hoton nasa haka. Ma'ana me za mu fahimta shine yadda suka zama lalatattu To haka suke so kowanne ya zama, haka suke so Iran ɗin ita kanta ta zama a haka. Ita kuma Iran ɗin ta nuna taƙi, ba za ta goyi bayan ire-iren waɗannan abubuwan nasu ba. Kuma duk inda ake gudanar da waɗannan aikace-aikace a duniya, su suke goyon bayansa. Tatattayan iska ne nan ba ɗaya. Allah ya kiyaye, Allah ya mana tsari da ire-iren waɗannan abubuwa. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, albarkacin Annabi da Alƙur'ani. Wannan kuma shugaban alƙalai ne na ƙasar Iran yana batu akan Amerika, ma'ana Amerika da Iran, inda ya ce ba za su samu siƙa, ba za su amince da Amerika 100% ba, duk da kowa ya riga ya sani akwai sanarwar da ta riga ta gabata, akwai yarjejeniyoyi iri-iri daban-daban waɗanda za a rattaba hannu a kai, wanda ta ɓangaren Trump ɗin shi ma ya faɗa, duk da a maganganun da ya yi akwai ƙarerraki da yawa a ciki. Ita ma Iran ɗin ta riga ta faɗa, amma yarjejeniyoyin waɗa irin yarjejeniyoyi ne na batu akan sakin takunkumi da dai duk wanda ya bibiya zai gani, inda za a rattaba hannu akan waɗannan nukuɗoɗin, kowa ya riga ya sani, amma babu abin da ya shafi ɓangaren nukiliya da wasu batutuwa, inda ita Iran ɗin ta ce dama suna daga cikin sharɗukan da tuntuni dama ta gabatar wa Amerika wajen sama da kwana 60 baya a kansu take, su ma aka je aka tattauna a kansu a Pakistan, inda Amerika a wannan lokacin ta ƙi, ta ce ita ba za ta sa hannu a kansu ba. To su ne dai a yanzu ta dawo da su, ta ce za ta riga za ta sa hannu a kai. Nan yana nuni da cewa ne to duk ire-iren waɗannan abubuwan, ko sun sa hannu ko ba su sa hannu ba, ma'ana idan Amerikan ta sa hannu kenan, ba za su wai za su yi amanna da ita 100% ba, wai su gamsu da ita da abin da ta yi da gaske take. Kawai dai za a yi wani doro-doro ne dai kawai, ba abu ne wanda za su gamsu da su. Ma'ana kowane ɓangare fa ba zai amince da kowane ɓangare ba, duk da ita a nata ɓangaren Isra'ila tana adawa da waɗannan abubuwa da suke ta faruwa tsakanin Amerika da Iran ɗin, tana adawa da su, ta nuna ƙin amincewarta, ta nuna bata tare da haka. Amma dai lokaci alƙali ne, shi zai tabbatar da waɗannan abubuwa, idan Amerikan da gaske take ko ƙarya take, ko kuma wata yaudara ce ta dukunkunu a cikin sabgar. Yawa, don haka kawai dai za mu zuba ido mu gani. Abu ne mu wanda ba mu amanna da shi ba, ba mu gamsu da shi ba. Lokaci shi zai warware waɗannan abubuwa, kamar yadda shi ma shugaban alƙalai na ƙasar Iran ɗin ya faɗi haka.
A Allah mun gode maka, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. A koda yaushe Allah yana gazgata nurul haq. Eh, Allah na gazgata nurul haq. Duk mutum da sharrin shi, ba dai ya lankada mana ƙarya ya ce mana ka ƙarya ba. Kuma duk maganganun da muke faɗa, sannan a hankali Allah yana mara mana baya, yana gazgata mu. Idan mutane ba su manta ba, watanni na yi wata magana, na ce lokaci idan ya cika, sai da Fadima za ta yi kirari. Duk wanda sai da Fadima ta kira sunan shi zai amsa kuma zai je, zai fito a tawagar Imam Mahdi jikanta. Wanda kuma duk shaidan ya kira shi ma zai zo. Wakilan shaidan za su fito su yi kira, wakilan Imam Mahdi, wakilan sai da Fadima su fito su yi kira. Haka Allah zai tsaga duniyar nan biyu. In ƙara tuna muku, na ce mutanen shaidan za a kira su zuwa Siriya, mutanen Imam Mahdi za a kira su zuwa Iraki, za a yi ta tafiya zuwa Iraki. Khorasan ɗin nan za a je a haɗu, za a cika a cika, za a zo a fara gabzawa. A wannan lokacin za a ɗaga tuta ta la ilaha illallahu. A lokacin za a ɗauki fansan jinin Imamu Husaini. Duk na faɗa muku wannan maganar, na ce muku Karbalar da ake yi shekara 1000 da wani abu, za a ƙara maimaita ta Karbala, amma wannan karan 'ya'yan gidan Annabi ne ya su ci nasara. Wannan tawagar dubu sama da 100,000 da aka ce ta zo ta Yazidu, wallahi sai ta ƙara haɗuwa. Dukkanin su sai Allah ya tashi rukansu sun dawo wannan guri. Ba wanda ya isa ya kwanta barzau a wannan lokacin, dukkanin su sai sun dawo. Ba mutum ɗaya da ya isa ya saura da zai tsaya, kamar inda wannan mutum 70 ɗin su ma tsuransu su ne a wannan guri, su ma da idansu za su ga sakayyarsu. Yadda aka sare kan Imam Hussein a Karbala, haka za ku ga kawunan Yazidawa suna faɗuwa a wannan gurin. Na ce muku lokaci zai cika. To alhamdulillah, ga ɓangare ɗaya sun fara kira, ga wannan Balaraba mutumin Suriya ya fara kira. Kuma abin mamaki, dama Larabawa suna da wannan abin, idan suna so su isan maka da wani saƙo, sai su dinga yi maka Larabci mai sauƙi. Haka suke yi, yanda duk ka kai ga baka jin Larabci sai ka fahimta. Za ku je na yin Larabcin kamar irin, kamar a ce kana yin, ya me ake cewa, ya ake cewa, tuno min wannan, wayo Allah, ya ake cewa wannan turancin, Haka suke yin shi, za su yi shi ƙasa ƙasa yadda za su gane. Ni na san wannan ɗabi'ar tasu. In za su yi maka wulakanci shine sai su yi maka larabcin da ba za ka gane ba, saboda shi ma larabcin na ƙauye ƙauye ne, akwai garin da baka iya gane larabcin su ma. Kalmar da wannan zai faɗa ba wata bace. Amma in suna so su isar da saƙo, ku kalli yadda balaraban nan larabci irin na Siriya da yake shi ma tsantsan larabci ne, amma yana yin shi kamar yana maka ABCD. Kar ka je kai mutumin da kake Libya ake korarka, to kar ka damu, ka taho Siriya. Wanda yake Chadi, wanda yake Niger, wanda yake Najeriya, wanda yake Tunisia, Afirka gaba ɗaya duk ku taho Siriya. Siriya tana da kyau miye miye, Siriya akwai arziki. Kar ku damu. Siriya ba ta da problem, ba ta da wata matsala. Kuma Siriya ba ruwanta da launin fata. Dan kana aswad kai baki ne, to kar ka damu, ka shigo Siriya. Za ka samu abinci, za ka samu kuɗi, za ka yi komai, za ka yi rayuwarka comfortable, ka dawo Siriya. To an fara ja cikin hikima kenan. Ba an san an sa mana a yunwa 'yan Afirka ba, to ka zo ga inda aka ci abinci ka kwanta ka huta. Da kwanan kuma sai menene? Sai a baka makami. Sai ka tafi Iraki. To muna ƙara gaya yaranmu waɗanda iyayensu ba su tsine musu albarka ba. Muna ƙara gaya wa iyayen da su kuma ba su yi gaba da annabi ba. Muna gaya wa ƴaƴayen da Allah bai tsine musu ba, annabi bai tsine musu ba. Ku sani in kun je Siriyan nan, billahi lazi wa rahmanu ba ku da kawuna a jikinku ba. Wanda ma iyayen shi suka ga gawar shi, to su gode wa Allah. Gawar kuma ba za a gani ba. Gawar kuma ba za a gani ba. Wanda ruhin shi annabi ya kira ruhin shi aluful mahfuzu, to zai ji magana ta. Wanda ku dukkanin annabi bai kira ruhin shi ba, to ku zai zo. Waɗannan hatta mutanen da suke fitowa daga ɗariƙa, wallahi duk lokacin fitowar su ne suke fitowa, ba wai ra'ayin kansu ba ne. Kowa ne sai ya fito. To ziga masu kira sun fara kira, wakilan shedan gasa na sun fara kira. Masu tafiya cikakken wahabiyawa hoɓɓasa. 'Yan Boko Haram ga aiki ya zo muku. Ku daina wahal da kanku tara shiga dajin Sambisa, ana wahal da kanku na gudu a daji. Ku tafi ga inda za ku je ku ci ku ƙoshi ku kwana a AC. Duk wahalar da Laraba suke sha na yaƙe-yaƙen nan, har yanzu a AC suke kwana. Har yanzu suna cin kaza su gamu ita su zubar da ita. Su ba a ga za a wahal da su da yunwa ba. Don haka da ku dinga zama a daji kuna kwamushe mutane, ku tafi Siriya ga ta can ana kiran ku. Ana muku kira gashi nan ba komai. Ya ce ka kira shi, idan ka kira shi zai gaya maka yadda aka yi ka zo. Biza free za su bayar, so suke aji ai. Ba sai ka da kanka ba, da biza da ticket da komai za su biya maka ka tafi Siriya. Wanda kuma ruhin shi na musulunci ne na annabi, to mun gaya maka. Yaƙi za a tafi. Eh, mazajen Allah 'yan Hezbollah za a tura wa kai. Bodan Lebanon, boda Iraki, yawwa hikimarsu daga nan su shiga ta daga Iraki, in suka fasa Iraki su shiga Iran. Da haka miliyoyin mutane suke nema a cikin Siriya. Wannan magana na faɗe ta so ba adadi. Miliyoyin mutane suke kira, gashi nan kana jin dukkan ƙasashen da yake kira, especially mu Afirka. Daman ana nan ana jiran wannan ranar, an jefa mana talauci, an hana mu abinci, da haka duk inda muka ji za mu ci abinci tafiya za mu. Yanzu da yawa kuma wallahi in tunaninka ka tafi ka gudu baka isa ba. Ta ina zaka gudu? Da haka wanda ya ga zai je ga ƙofa nan a buɗe, daman ba namu ba ne, ba na Annabi Muhammadu ba ne. Wanda kuma Allah ya ruhin shi namu ne, na Annabi Muhammadu ne, ko yayi ni ko a wahabiyancin yake ba zai tafi ba. Ko shi yafi kowa wahabiyanci, Allah zai sa yanzu ya gane gaskiya ya bar layi. Mun fita, daman mun faɗa, to ga kira ya fara zuwa. A ga kira ya fara zuwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu arzikin da za mu tafi kiran sai da Fadima. Allah ka sa ta kira mu. Muna addu'a Allah ya sa da mu a wanda ta kira, mu samu mu tafi mu ma. In mun yi shahada fa lillahi hamdi. Ko shahada ko nasara duka mun zaba. Allah ya ba mu rai da lafiya. A da Allah ƴan uwa mu sa hankalin mu a nan gurin. Ba ina magana akan goyuwa da bayan wani ɗan siyasa ba ne, ba abin da ya dame ni da kowane ɗan siyasa. Ita ce matsayata ni. Ni a gurina da Peter Obi da Atiku da Bola Ahmed Tinubu da kowaye ma in su 100 ne, ni duk jam'iyya ɗaya nake kallon su. Kawai sabata juya ta ne, hannu ne kawai, kamar mace ta ce ta ɗaura zani, in ta gara ma ta ɗaura wannan ƙasan zanin, in ta gara ma ta ɗaura wancan, duk ɗaya ne a gurinta. To haka dukkanin su nake kallon su 'yan siyasa, ba wani gwara-gwara a gurina, ba wani da wanda wai da ake cewa da baki kirin gara baki baki, dukka baki kirin ne. Kawai hikima ake wa mutane, kuskure ma ake mana, a ce gara wannan in ya kawo shi ma ya kala tashi abin. Kayan America ne, ita take sarrafa su, ita take ba su umarni, ita suke wa aiki. Dole idan aka kawo maka wani ta'addancin dole ka karɓa, ko kana so ko baka so, saboda sai kai musu alƙawari zaka yi musu aiki, zaka zo kan kujerar shugaban ƙasa. Dan haka ba wani mutum guda ɗaya da nake campaign ko nake ganin sauƙin shi ko shine baki baki ba baki kirin ba.
Amma ina magana ne ga hankalinmu na ɗan adam, mu 'yan arewa, wanda ina ganin da gangan ake jahiltar da mu, ba wai jahilci ne da Allah ya ɗora mana ba. Yanzu ga Shehu Radda can, gwamnan Katsina, official a gidan jarida, ba a ɓoye ba, ya yi magana akan cewa yana kiran 'yan ta'addan nan su zo a yi sulhu da su, wanda yake so zai aje makami, a yi sulhu da shi, za a inganta maka rayuwa ma bayan ka aje makami, ba ma a ce an yafe maka ba, a'a, za a baka rayuwa ingantacciya. Nan kuma shi ma ya ce idan ya hau mulki zai sako na Kanu ya dawo da 'yan uwansu 'yan Biyafara shi. To me bambancin su a cikin wannan mutum biyun? Eh, akwai wani abu da 'yan Biyafara suke aikatawa yanzu da mutanen dajin nan ba su aikawa 'yan bandits nan? Meye wani bambancin kalar kisa ne da Biyafara suka yi wanda Fulani dajin nan waɗanda suke cikin daji da ba su aikata shi ba? Wani irin rashin imani ne Biyafara da suka yi wa Hausawanmu da suke garin su da waɗanda bandits suke can ba su aikata ba? Kai, gara ma na Biyafara karkari ka dara ka gurin su, su in ka tabbata daga kudu shikenan, ba su tsallako arewa su kashe ka ba. Amma su kuma bandits a cikin mu suke, cikin garin mu, ina za ka in ka tsallake arewa? Ha ba yan uwa, dan Allah mai hankalta. Kawai ana shashantar da hankalinmu, an mai da mu mahaukata, mun zama a gara mu nan, a gara mu nan, kowa zai kamfen ya aiki da mu. Nan fa ya zai yafe mai, nan kuma ca aka yi za a ma inganta musu rayuwa. Nan kuma gidan rediyo ne da su ta Biyafara suke faɗan muradinsu da duk abin da suka ga dama. Nan kuma suna live video TikTok, ana kallon su har suna raba kuɗi. Ana magana akwai ran da ake tunanin sun raba kuɗi ya fi miliyan 50, kuma duka kowa yana kallon su. Kamar yadda yan Biyafara suke da gidan rediyo su, gar ma yan Biyafara suka raba ƙasar su a basu. Duk masifar da suke sun ce saboda a basu ƙasar su ba ne. To kai da kake da ƙasar kake damuwa da ita, ranka yake ɓaci akan Biyafara, wai me Najeriya ta amfana maka? Me ka amfana da ƙasar? Kai ɗin da kake damuwa kai ta surutu akan wani Peter Obi, ina ruwanka da Najeriya? Me aka amfana maka? Me ɗan arewa naka ya amfana maka? Bare Inyamuri ya amfana maka. Shi da Inyamuri ya Peter Obi ya taɓa fito ya ce maka yana son ka ne? Me gamin ka da shi? Ta ina da mun zan so wani Peter Obi? Ina ruwana da shi? Me gami na da shi? Addinin shi da na ba iri ɗaya ba, yaren shi da na ba iri ɗaya ba, abincin da nake ci da nashi yana da bambanci. Ta bakin Malam MD, tun a Annabi Adamu rabona da shi. To me gami na da shi? To amma shi ko wannan bandits da ya tafi daji da gwamnan Katsina da ce ya yafe musu, ina da haƙƙi. Area ta ce, addini na ne, yare na ne, abinci na ne iri ɗaya da shi. Kuma an buɗe wa 'yan ta'adda ƙofa da za su ci gaba da fitowa suna ɗaukan makami. Ƙarshen zancen shine an ka aka gaji a ce a inganta maka rayuwa, an yafe maka. In ka je gurin Allah kuma malamai su yi wa'azi su ce an yafe maka shi ma. Allah ma a ga laifin shi, in bai yafe maka ba a ce mai dole sai ya yafe maka. In bai yafe maka ba bai cika Allah ba shi ma. Don haka an baka lasisi kowa ya ɓannar da ya ga dama. Duka menene? British aikinta ne. Duka ita take shirya wannan. Hatta Inyamurin hannunta ne, ita take shirya 'yan Biyafara. Ta ba ɗan Biyafara bindiga su ce zo su kashe mutane, ta zo kai ta ba bandits ta ce shi ma ya wannan ɓannar, ta ce gwamnati ta ce kaza. Kai ma talakan ana komawa ana sarrafa maka tunaninka da kwakwalwarka. Abinda aka ga dama ka tuna shi zaka tuna. Abinda aka ga dama ka fahimta shi zaka fahimta. Abinda malamin da ake so shi ake so ka ji. Ba za a barka ka ji malamin da ba a so ka ji ba. In ma ya fito ya fara karatun Allah da Annabi, Allah ya bashi fahimtar da zai ji, sai a je a bashi kuɗi. Na haka sai ya canja ya dinga faɗan abin da yake so su faɗa. To wai kai talaka me mako maka ne? Ina mako maka? Me da ka da wata Peter Obi? Me da ka da wani da saura da Biyafara da bandits in daji duka tafiya su ɗaya, makiyanka ne. Kowa ya ganka kashe ka zai. Ba wanda a cikin su in ya ganka yake ƙaunar ka. Duka kai abin hari ne. Amma abin da zai baka mamaki, sai ka ji wai har ana sa'in sa akan jam'iyya, akan wai ka zaɓi wannan saboda ɗan Biyafara ne zai raba Najeriya. To ina ruwanka da wata Najeriya? Raba ta suka sa ta 100 ma mana. Suka me amfanin ta yanzu da take haɗan? Me ta amfana maka? Me ta amfana mun? Me ta amfana muku? In sun bata kuma moro me kake mata? Da suka bata haɗan mai ruwa me kake mata? Me ta amfana maka? Me ka amfana da ita? In suka kakkasa ta me suka yi? Dukkan komai suka yi da ita, me kai ka amfana? Da state nawa ne a Najeriya? Yanzu suka mai da shi 36. Me ka samu karuwa da suka mai da shi 36 kai? Dukan su kaɗai suke amfanan abin su. Biyafaran tasu ce, bandits ɗin dajin nasu ne, ƙasar tasu ce, ko menene nasu ne. Ka cire wa kanka damuwa, shine shawarar da zan baka. Ka ba Allah kawai, ka nema Allah. Shi ma annabin ne ma ake araba ka da shi. Ba abin da suke yaƙa irin su raba ka da Annabi Muhammadu. Shine matuƙa ta ƙarshe, sayyidina Rasulullahi. Naka in kai wasa a nan gurin kuma suka raba ka da Annabi, wallahi tallahi sun cuce ka duniya da lahira. Zaka je ne mala'iku su ta sarfa dan banza. Ba mutuwa ba rayuwa, haka zaka yi ta zama, kai ba mai rai ba, kai ba mutacce ba, ai ta sarfar ka, haka zaka dawwama. Ba ka da wata hanya irin ka tafi ka je ka kankama sayyidina Rasulullahi, ka kankame shi gam, ka samu ka tsira. Ita ce kadai mafitar ka. Amma ka kuskura kai dan arewacin Najeriya ka mutu baka mutu da Annabi a tare da kai ba, zuciyarka babu soyayyar Annabi, baka je gaban Allah da Annabi ba, wallahi ka shiga uku, ka lalace. Da haka ni shawarar da nake baku, ba abin da ya dame mu.
Mu dai iyaka kullum mu gaya muku, bagarar da hankalinku suke da Biyafara da man da duk kayan su ne, duk kayan turan yamma ne. Allah ya rufa asiri.